Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne Kasis Naja'at, ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa matar tana faɗa ma Jawahir cewa kundin ƙaddara ba zai taɓa canzawa ba, ki sake tunani a kai, kar ki yaudari zuciyarki, akwai haɗari a cikin rayuwarki. To yanzu kuma za mu ɗora. Ja da baya Jawahir ta yi tare da ɗaga murya ta ce, a'a, wannan ba haka ba ne Ammi, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Shin kina nufin zaki raba ni da yaya Umar kamar yadda kika raba ni da yaya Aliyu? Kar ki aikata wannan kuskuren, domin kamar zaki raba ni da rayuwata ne, dan yaya Umar shine rayuwata. Ba wai haka nake nufi ba Jawahir, iyayen shi ba za su taɓa yadda da hakan ba, ya kamata ki san cewa gaba ɗayan su maƙiyanki ne. Rage murya Jawahir ta yi ta ce, ban damu da hakan ba, dan su iyaye ne a gare ni, ina son yaya Umar, don haka babu ruwanki, dan Allah na roƙe ki ki daina shiga rayuwata, ki rabu da. Bata rufe baki ba ta ji an ci mimiye gashin kanta da ƙarfi an buga ta da bango, wani irin zafi ta ji wanda yasa sai da ta saki ƙara. Ture ta matar ta yi ta faɗi ƙasa, sannan ta ce, in dai har wannan zai kasance farin cikin ki, to ba zan taɓa bari ki same shi ba, dan bana ƙaunar duk wani zuri'ar Mu'azu. Dan haka ki je ki zauna ki tunani, idan kuma har kin ga shi ɗin kika zaɓa shikenan, mu zuba a gani. Sannan kamar yadda kika ce in tafi, na ji zan tafi, sai dai a kowane lokaci dole in nuna miki kuskurenki. Jawahir dafi take da kanta ta kasa cewa komai, sai dai hawaye da take har matar ta ɓace. Jingina kanta ta yi a jikin bango tana shishshekar kuka, ta fi awa 2 a haka, sai wajen ƙarfe 1 sannan bacci ya ɗauke ta a nan inda take zaune. Da asuba ko da ta farka, da ƙyar ta miƙe, jikinta duk yana mata ciwo saboda takurewar da ta yi a wajen ta yi bacci. Bayan ta yi sallar asuba, kicin ta shiga ta dafa musu ruwan ti, ta soya kwai, ta kai ta ajiye a dining, sannan ta gyara gida. Tana koma ɗakin ta wanka ta shirya, nan ta zauna saman katifar ta ta haɗe kai da gwiwa. Abin duniya duk ya cika ta, bata san yadda za ta yi da yaya Umar ba, kuma ita kanta shaida ce ta san tana son shi. A can ɓangaren Umar ko da ya fito suka yi breakfast, idanu ya ta zubawa ya ga fitowar Jawahir amma shiru, don haka ya faifaici idan su Abba ya tafi ɗakin Jawahir. Yana zuwa ya same ta zaune ta kife kai, a hankali ya taka ya isa wajenta. Daga gefen ta ya zauna tare da kiran sunanta. Ɗago kan da za ta yi sai ganin hawaye ya yi shaɓe-shaɓe a fuskarta, jikin shi ne ya yi sanyi. Cikin kalar tausayi ya ce, yanzu Jawahir, dan na ce ina son ki shine kike kuka? Ki yi haƙuri, wallahi ba ni na ɗaura ma kaina ba, Ubangiji ne ya jarabce ni, don Allah ki amince min. Ki duba ki ga halin da zan shiga idan ban same ki ba, na tabbata zan iya rasa rayuwata, don Allah Jawahir ki taimaka min. Rutsa idanuwanta ta yi, hawaye suna ci gaba da fita, cikin muryar kuka ta ce, ya Umar ka yi haƙuri, ina tsoron abin da zai faru, ba wai bana son ka ba, sai dai matsalar da za ta fuskanto mu ce bana so, akwai haɗari sosai a rayuwata, bana so wani abu ya same ka, saboda ni baka cancanci hakan ba, don Allah ka taimaka ka janye wannan maganar. Hawaye Umar ya fara tare da haɗe hannuwan shi biyu waje guda, ya ce, don Allah Jawahir ki taimaki rayuwata, insha Allahu babu abin da zai faru, na tabbata dan baki san yadda nake jinki a zuciyata ba sai sa kike cewa haka, wallahi Jawahir zan iya rasa rayuwata a dalilin sanki, zuciyata ta kamu da yawa, don Allah ki taimaka min ki min wannan alfarmar. Ganin yadda yake zubar da hawaye saboda ita, abin da bata taba gani ba a tare da Umar sai a dalilin soyayyarta, rudewa ta yi, bata san lokacin da ta riƙo hannun shi ba, ta ce, a'a yaya Umar ka daina kuka, wallahi ni ma ina son ka, tsoro ne kawai nake ji, bana son a samu matsala Kar ta aikata wani abu a kanka. Kallon ta yayi cike da mamaki ya ce, wace ce za ta aikata wani abu? Shiru Jawahir tai tana kallon shi. An guntun murmushi ya ce, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru tunda har kin amince kina so na. Nagode sosai. Jawahir, na yi miki alkawari ba zan taɓa bari ki zubar da hawayenki ba, zan nuna miki so zalla. Dukar da kanta ta yi ta ce, yaya Umar, su Umma fa? Ɗan guntun murmushi ya ce, karki damu, da sannu zan fahimtar da su Umma yadda za su fahimta, insha Allah ba za su hana mu kasancewa tare da juna ba. Cikin sanyin jiki ta ɗaga mishi kai. Goge hawayen fuskar shi yayi ya ce, ina fata daga yanzu za mu kasance masoyan juna. Maimakon ta bashi amsa sai ma tura kanta da ta yi a cikin cinyoyinta. Ganin haka ya sa Umar ya yi murmushi dan ya yi tunanin kunya ta ji. Ya ce, na gode, na gode, na gode Jawahir. Baki ba zai iya furta adadin godiya a gare ki ba akan wannan taimakon da kika yi min. Zan kira ki a waya zuwa anjima, bari in je Abba zai aike ni. Bata bashi amsa ba kuma bata ɗago kai ba, haka ya tashi ya fita yana murmushi. Jawahir kamar jira take fita nan da fashe da wani matsanancin kuka tare da kifi kanta a bisa katifa. Kuka ta dinga yi sosai kamar wadda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Ita tsoronta ɗaya Ammi bata san matakin da za ta ɗauka a kanta ba, amma bata damu da hakan ba. Farin cikin Umar kawai take so dan bata so ta kasance butulu a gare shi saboda bai cancanci hakan a gurinta ba. Tun daga lokacin soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Jawahir da Umar. A ɓoye suke soyayyar su ba tare da sanin Abba da Umma ba, har sai da suka yi tsawon wata ɗaya sun shaƙu da junansu sosai. Idan ba waya ba to za ta saci hanya ta fice ta je wajen shi a lambu su sha soyayyar su. Tun tana sa ran dawowar Ammi wajenta amma shiru, don haka ta kwantar da hankalinta. Bayan wata 2, ranar wata Juma'a, Umar da Jawahir suna zaune a cikin lambu suna hira. Umar ya ce, Habibti, kin san wani abu? Girgiza kai ta yi alamun a'a. Murmushi yayi ya ce, ina so in samu su Abba in musu magana akan soyayyar mu, dan gaskiya na matsu mu yi aure. Zaro idanuwa Jawahir ta yi waje cike da tsoro ta ce, magana fa kace za ka yi musu, dan Allah kar ka yi musu maganar. Yanayin yadda ta yi sai da ta bashi dariya ya ɗan dara, sannan ya ce, kai Habibti, kin cika tsoro da yawa. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Su Abba za su amince kuma za su fahimce mu, kuma ai abun farin ciki ne su ga muna son junanmu, za mu yi auren zumunci. Jikinta sanyi yayi ta ce, a'a yaya Umar, bana tunani za su amince, don Allah kar ka faɗa musu. Jawahir, ki daina wannan tunanin, insha Allah za su amince mana. Kin ga bai dace mu dinga ɓoye soyayyar mu ba tunda muna son junan mu, kawai mu bayyana musu su sani. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Daga kai ta yi alamun to, dan jikinta yayi sanyi sosai. Ganin yadda ta canza ya sa ya dinga janta da hira har sai da ta sake, nan suka ci gaba da soyayyar su. Ranar Asabar Umar ne zaune a falon Abba yana tunanin ta yadda zai yi musu Umma bayani, dan lokacin suna zaune suna kallo. Can dai ya daure ya ce, dan Allah Abba, akwai magana da nake so in yi da ku. Su dukan su kallon shi suka yi. Abba ya ce, to shikenan, muna sauraron ka. Saukowa yayi daga saman kujerar da yake zaune ya duka gaban su, muryar shi kamar zai yi kuka ya ce, dan Allah Abba ku taimaka min, wallahi na kamu da soyayya a cikin zuciyata. Abba da Umma kallon juna suka yi murmushi, sannan Umma ta ce, ikon Allah, to menene a ciki dan ka kamu da soyayya, shine zaka tashi hankalinka? Abba ya ce, ke dai ga neman hanya, in banda abun Umar wannan ai abun farin ciki ne a gare mu, yanzu faɗa mana yar gidan wane ne, ni da kaina zan je in nema maka aurenta. Sallai zuciyar shi a kare take, kanshi yana sadda a ƙasa, ya ce, ba yar gidan kowa bace, sai dai ka tambaye ni wace ce ita. Abba bai kawo komai a ran shi ba, ya ce, to ka faɗa mana wace ce ita, ko ma wace ce zan je in nema maka aurenta. Umar, dole in yi maka abin da kake so tunda kai kaɗai ne ka rage mana muke kallo mu ji daɗi, ko ba haka ba Hajiya? Daga kai Umma ta yi ta ce, gaskiya ne wannan Alhaji. Dago kai Umar yayi ya kalle su sannan ya ce, Abba ba kowa bace sai Jawahir. Lokaci guda Abba da Umma suka miƙe tsaye suka ce, wace Jawahir ɗin? Kamar zai yi kuka ya ce, dan Allah ku taimaka min, wallahi ina son ta sosai. Umma ta ce, Jawahir dai wannan? Daga kai yayi alamun e. Matsuwa ta yi ta wanka mishi mari ta ce, wallahi baka isa ba, ba za ka taɓa aurenta ba, wato munafuntar mu kake, sai sa kullum kake nuna baka jin daɗin abin da ake yi mata. Dafe kuncin shi yayi, kwalla ta cika mishi idanu. Abba ya ce, wannan ai zancen banza ne, in banda abin ka me za ka yi da wannan yarinyar, duk ga 'yan mata nan cikin gari, ga kuma 'ya'yan abokaina waɗanda suke daidai da ajinka.
Girgiza kai yayi ya ce, "Wallahi Abba, ita kaɗai nake so, don Allah ku taimaka min." Umma jinjina kai ta yi tare da cije leɓe cikin ɓacin rai ta ce, "Jawahir dai ko? Ina zuwa." Nan ta wuce a fusace ta fita daga ɗakin. Umar riƙe kafar Abba yayi ya ce, "Abba, ka tausaya min, ka taimaka min, wallahi ina son ta sosai." Shiru Abba yayi yana bin shi da kallo cike da mamaki. Umma tana fita direct ɗakin Jawahir ta nufa. Lokacin Jawahir tana zaune tana tsifar kanta, sai dai ganin Umma ta yi kamar an cillo ta. Sauran ɗago kai ta yi tana kallon ta. Ja Umma ta yi ta tsaya tana wurga mata harara ta ce, "Wato tsibbace tsibbacen da uwarki take yi shine kika gada kika yi ma ɗana ko?" Da mamaki Jawahir take kallon ta ta ce, "Umma, me nayi?" Kafin ta rufe baki Umma ta wanka mata mari ta ce, "Uwarki kika yi, wallahi baki isa ki shanye min ɗa ba, aniyar ki ta biki." Fashewa da kuka Jawahir ta yi ta ce, "Wallahi Umma, ban yi komai ba." "Kika ce baki yi komai ba ko? To bari in nuna miki abin da kika yi." Nan Umma ta rufe ta da duka. Ihu Jawahir ta dinga yi tana neman agaji. Abba da Umar ne suka jiyo ihun ta. Nan Umar ya miƙe da gudu ya fito ya nufi ɗakin, inda Abba ya bi bayan shi. Suna shiga Umar saurin riƙe hannun Umma yayi tare da fashewa da kuka ya ce, "Dan Allah Umma, ki yi haƙuri, Jawahir bata san komai ba a kai." Tura shi Umma ta yi ta ce, "Ni sakar sake min hannu, munafuki, kai har ka isa ka munafunce ni, ka so wannan yarinyar?" Jawahir saurin ja da baya ta yi tana mai ci gaba da kuka. Umar riƙe kafar Umma yayi ya ce, "Dan Allah ku taimaka min Umma, wallahi ina son ta, Jawahir ita ce rayuwata, dan Allah na roƙe ku." Ture shi Umma ta sake yi ta ce, "Dalla matsa ka ban waje, banza marar tunani, to bari ka ji, ko da mutuwa za ka yi sai dai ka mutu, babu kai babu Jawahir." Abba ya ce, "Wannan ai zancen banza ne, kwata-kwata baka san abin da yake maka ciwo ba, to bari ka ji, ni dai ba da yawuna ba, ka kiyaye ni, idan har kana son mu shirya dole ka rabu da Jawahir dan ba ajin auren ka bace." "Ka bar shi Alhaji, wallahi yaron nan in bai yi hankali ba sai na saba mishi, kuma yarinyar nan zan kora ta ta koma wajen dangin uwarta." Tsaki Abba ya ja ya ce, "Ki bar ni da su, zan yi maganin su." Yana faɗin haka ya juya ya fita. Umma sai da ta wurga ma Umar uwar harara sannan ta bi bayan Abba. Suna fita Umar ya miƙe ya nufi wajen da Jawahir take zaune ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Tausayinta duk ya kama ta. Tausayinta duk ya kama shi ganin akan shi iyayen shi suka yi mata cin mutunci. Cikin tausassiyar murya ya kira sunanta ya ce, "Dan Allah Jawahir, ki yi haƙuri, na san duk ni ne na ja miki, wallahi ban yi hakan dan a wulaƙanta ki ba." Ɗago kai ta yi ta kalle shi fuska shaɓe-shaɓe da hawaye, cikin kuka ta ce, "Daman na faɗa maka yaya Umar, kai baka dace da rayuwata ba, su Umma ba za su taɓa amincewa ka aure ni ba. Baka dace da ni ba." Saurin ɗaura hannun shi yayi saman bakinta ya ce, "Dan Allah Jawahir, ki daina wannan batun, na tabbata za su amince mana, yanzu ma dan ba su fahimce ni ba ne." Cikin ɗaga murya ta ce, "Yaushe hakan zai kasance? Me yasa ka koya ma zuciyata son ka alhali ka san halin iyayenka ba za su taɓa amince mana ba? Kawai ka rabu da ni ka fita daga rayuwata." Cikin sanyin jiki ya ce, "Ki daina cewa haka Jawahir, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ki ba. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe, ki ban lokaci zan yi wani abu a kai." Janye fuskar ta yi gefe tare da rage sautin kukanta ta ce, "Har yaushe ne hakan zai kasance? Ta ya kake tunani za su amince mana mu yi aure? Ni dai ba zan iya ba, mu haƙura da juna kawai." Idanuwan shi ya saka cikin nata ya ce, "Jawahir, bai dace ki karaya haka ba. Kin san muna son junanmu kuma muna da burin kasancewa tare da juna. Dan Allah ki daina cewa haka, ki dai ban lokaci kamar yadda na buƙata." Daga kai kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Yauwa Habibti, yanzu ki share hawayenki ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Kin ji ko amaryata?" Saurin sunkuya da kanta ta yi ƙasa. Muryar Umma suka jiyo tana kwala ma Umar kira. Amsawa yayi ya ce ma Jawahir za su yi waya da anjima, sannan ya miƙe ya fita. Jawahir kamar jira take ya fita dan ta kife kanta ta ci gaba da kuka cike da tausayin kanta. Ji take da za ta iya da ta cire soyayyar Umar a cikin ranta, sai dai ita kanta ta san ba za ta iya ba. Kuma ta yi ƙoƙarin hakan yaudarar kanta kawai za ta yi saboda tana son Umar sosai, son da baya misaltuwa a cikin zuciyarta. Tun daga lokacin Umma idanu ta sa sosai akan Jawahir da Umar, ta kasa ta tsare ta hana Umar zuwa ko wajen ɗakin Jawahir bari har ya keɓe da ita. Su ku hakan bai dame su ba domin kullum suna manne da ta waya suna shan soyayyar su. Idan ya so ganin ta zai kira ta ya ce dan Allah ta fito ko giftawa ta yi ta gaban shi ko ya sama ma idanuwan shi abinci domin ganin ta ya fiye mishi komai.
Bayan kwana 3 Abba ya kira Umar a ɗakin shi. Bayan ya zo ne yake mishi magana akan wata ɗiyar wani abokin shi, ya je su sasanta kansu su nemi soyayyar juna. Umar amsa mishi kawai yayi da to, amma bai je ba dan shi a ganin shi babu macen da zai iya so bayan Jawahir. Ranar wata Lahadi, kasancewar ba a aiki, su Abba suna gida, wajen ƙarfe 3 mai gadi ya shigo yayi sallama. Ko da Umar ya amsa mishi sai cewa yayi wasu mutane ne suke sallama da Alhaji. Umar zuwa yayi ya samu su Abba a part ɗin shi, sannan ya sanar da shi saƙon mai gadi. Ko da Abba ya fito, wata danƙarerriyar mota ce ya gani a harabar gidan. Mamaki ya cika shi, yana tunanin su wane ne suke neman shi. Bai gama tunani ba nan ya ga an buɗe motar, wasu mutane ne uku suka fito, duk suna sanye da suit, sun doɗe idanuwansu da baƙin gilashi, hannuwansu riƙe da wasu files. Da isa wajen su yayi tare da yi musu sallama, suka amsa, nan suka gaisa, sannan ya ce sai dai ban gane ku ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya fiddo ID card ya nuna mishi ya ce ni ma'aikacin banki ne, ni ne nake kula da kowace dukiya da take shigowa a account ɗin da yake a matsayin na ɗiyar marigayi. Tun Alhaji Muhammad yana da rai ni ne nake kula da dukiyar shi ta cikin account. Wannan kuma shine lauyan da zai tsaya wajen ganin an samo duk wasu shaidar takardu akan dukiyar da take cikin account ɗin da yake mallakinta. Sannan ya nuna na ukun ya ce wannan Inspector Salim babban jami'in tsaro ne daga birnin tarayya. Abba wani irin yawu ya haɗiye da ƙyar, sannan ya yi murmushi ya ce sannunku da zuwa. Amsawa suka yi da yawa, sannan suka ce idan babu damuwa muna so ka bamu izini mu shiga daga ciki sai mu tattauna abin da ya kawo mu. Abba da duk ya biya dabirce, muryar shi tana rawa ya ce to shikenan, babu damuwa, bismillah ku shigo. A tare suka shiga sitting room. Bayan sun zauna ne ya kira Umma a waya ya ce a kawo ma bakin shi abin motsa baki. Haka ta je ta haɗo ta kawo musu. Ɗaya daga cikin su gyaran murya yayi ya ce da fatan ka fahimci inda zancen mu ya dosa. Girgiza kai yayi ce gaskiya ban fahimta ba, abin da nake so in sani shin wani ne ya kai muku ƙara ta dan a yi bincike a kaina? Ko ɗaya ba haka ba ne, akwai wa'adin lokacin da aka ɗiba wanda yarinyar shi za ta iya cirar maƙudan kuɗaɗen da suke mallakinta, sannan akwai wasu gidaje biyu da za su kasance nata ne da filaye uku. Muna da kwafin takardunsu a wajenmu da aka taɓa kawo mana. Nan suka buɗe wata briefcase suka fiddo. Wani irin wahalallen yawu Abba ya haɗiye lokacin da ya tozali da gidaje da filayen da suke a wajen shi yana niyyar siyarwa. Cikin dakewa ya ce wannan ba wai wani abu ba ne dan dukiyar Alhaji Muhammad Mai Shadda tana a hannuna a matsayina na yayan shi, kuma diyar shi ni nake kula da ita, don haka bai dace ku shigo sabgar gidana ba. Wannan kuma dole ne Alhaji, dole mu sa ido akan dukiyar yarinyar nan dan mun ga ana kai ma account ɗinta barazana, ana so a ciri kuɗi bayan mun san a yadda aka tabbatar mana har sai lokacin da ta yi aure sannan za ta samu damar cire su da hannunta lokacin ta mallaki hankalinta. Shiru Abba ya yi cikin ranshi ya ce to daman haka Hajiya Kausar ta yi min, wannan ita ce yarjejeniyar da ta yi akan fitar kuɗi daga account ɗin mijinta wanda yake yanzu mallakin Jawahir. To in kuwa haka ne dole in yi wani abu a kai. Ɗaya daga cikin su ne ya ce Alhaji ka yi shiru, ya kamata ka ce wani abu don muna so a sa tsaro sosai a account ɗinta. Murmushi ya cikin nuna rashin damuwa ya ce ai wannan ba matsala ba ne, don a yanzu haka ma gobe ne za a yi baikonta. Da mamaki suke kallon shi suka ce baiko kuma? Eh insha Allahu, dan dama tana da wanda take so, ɗana ne suke soyayya har mun amince musu za su yi aure. Kallon juna suka yi sannan suka juyo suka kalli Alhaji Mu'azu suka ce to in dai haka ne bai dace mu yi hanzari ba akan haka, dole mu janye wannan maganar ta bincike har zuwa lokacin da za ta yi aure. Abba cikin jin daɗi ya ce to babu damuwa, ai hakan yayi, ni ma kaina abin farin ciki ne a gare ni in ga bikinta, sai dai ban da kuɗi a hannuna wanda zan yi hidimar biki da su. In siya mata kayan ɗaki ko za mu iya zuwa da ita a cire wani kaso daga cikin account ɗinta. A'a, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuɗin nan ba za su taɓa ciruwa ba a wannan lokacin. Abba ya ce to shikenan, zan ga yadda za a yi, idan ta kama zan sayar da gida ɗaya in yi mata hidimar biki. Su dukansu jinjina kai suka yi tare da miƙewa tsaye suka ce to Alhaji mu dai za mu wuce, za mu ci gaba da kula da sa ido wajen ba mu dukiyar ta kariya. Abba ya ce to shikenan, babu damuwa, mun gode sosai. Har wajen motar su ya raka su sannan ya dawo gida, yana dawowa sai da ya kwala ma Umma kira sannan ya shige ɗakin shi. Tana zuwa ta same shi tsaye sai zagaye ɗakin yake. Daga bayan shi ta tsaya ta ce Alhaji lafiya? Jiwa ya kalle ta ya ce Fatima ina fa lafiya, kin ga mutanen nan da kika ga sun zo?
Eh, ta ce na gansu. Kwashe abin da ya faru a tsakaninsu yayi ya faɗa mata, nan ita ma hankalinta ya tashi. Ta ce to yanzu Alhaji menene mafita? Shiru kamar yana nazari, sai can ya ce dole ne in aurar da yarinyar can. Da mamaki take kallon shi ta ce aure kuma Alhaji? Yarinyar da ko mashinshini ba ta da shi wane ne zai aure ta? Ita ko take da shi, dan Umar zan aura ma ita kamar yadda ya buƙata. Wani irin kallo ta yi mishi na baka isa ba, sannan ta ce ban gane nufin ka ba, kana nufin ɗana Umar zai aure ta? Wallahi ba zan laminci haka ba, sai dai ka samu wani na daban ka aura mata ba dai ɗana ba. Abba zuwa ya samu waje ya zauna yana murmushi ya ce Hajiya ya kamata ki yi tunani da kwalwarki. Umar shine kaɗai ya dace ya aure ta wannan lokacin, domin da arzikin wani gara na gidanku. Idan har wani ya aure ta daban shine zai ci dukiyar. Idan har ta so komai na hannun Idan har ta so komai na hannuna za ta iya amshewa ta mallaka mishi. Kar ki damu, za a yi wannan auren, ki bar ni kawai, akwai abin da zan shirya. Cikin nuna rashin jin daɗi ta ce amma ai auren ba wani daɗewa zai yi ba ko? Dan wallahi bana ƙaunar yarinyar can bari har ta zama surukata. Murmushi yayi ya ce Fatima na san abin da nake, ki bar min komai kawai a hannuna. Je ki kira min Umar zan yi magana da shi. To masu sauraron mu bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.